Abinda ake nufi da hasada shine guri, ka guraci ko fata na wata ni'ima, na wani ci gaba, na wani ɗaukaka, na wani alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan uwanka, ka yi fatan wannan abin ya lalace ko ya gushe, ya huta daga wannan bawan Allah da Allah ya arzuta shi da wannan ni'imar. Shine suke cewa alhasad tamanni zawal ni'imati anil ghayr. Tamanni ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya tsawaita rayuwarmu ya kai mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. A wannan yammaci na Asabar, muna 8 ko dare na 8 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga babban birnin Makka zuwa babban birnin Madina, wanda kuma ya dace 28 ga watan 11 2025 meladiya ta Annabi Isa alaihi salam in sahha. Da Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka tare da fuskoki masu albarka, ina mai farin ciki ƙwarai tare da dama na babban imam na wannan masallaci, hafizahullahu ta'ala, da 'yan uwa da muke tare da su a cikin wannan gari da sauran 'yan uwa da za su bibici karatunmu ta kafafen watsa labarai ko ta kafafen sadarwa a cikin wannan anguwa ta Lazarai, a babban wannan masallaci Abu Talha, a cikin wannan babban birni namu na Yamai. Allah maɗaukin sarki ka datar da mu, ka ba mu ikon faɗin abin da yake shine daidai da kuma aiki da daidai. An bani maudu'in da zan yi magana kansa, aka ce zan yi magana ne akan wani babban al'amari da ake kira alhasadu. Bahaushe ya ce hasada. To, karatu kan hasada abu ne da yake da matuƙar faɗi saboda abin da ta ƙunsa da kuma irin haɗurranta. To kuma ina ganin lokacin namu ba wani lokaci ba ne ba da yake da tsawo sosai, wataƙila bai wuce awa 2 ko?
Ko bai kai ba? To malam ya ce ƙasa da awa 2. To idan aka ce kuma ai karatu kan hasada, musamman haɗarinta cikin al'umma da illarta tun farko-farkon ƙarni na farko, yadda take da haɗari, yadda manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi mana gargaɗi dangane da hasada. To ina ga wannan lokaci da muke ciki, cikin wannan ƙarni da muke ciki, da haɗurranta sun yawaita sama da yadda aka santa a baya. Na farko, muna buƙatar mu san menene hasada. Na biyu, muna buƙatar mu san menene illolin da hasada take da. Na uku, muna buƙatar mu san alamomin mai hasada, alamarsa. Sannan na huɗu, muna buƙatar mu san yaya ni da ake ma hasada, wani mataki zan ɗauka, yaya zan kare kaina. Sannan kuma shi mai hasada wace hanya zai bi ya magance ma kansa wannan cuta da take tare da shi. Kun san ko karatu ne wanda lokacin da muke da shi ba zai ba mu damar mu yi bayani, matuƙar bayani ba dangane da wannan maudu'i da aka bani na alhasad, sai dai abin da ya sauƙaƙa. Allah ka samu dace. Idan aka ce hasada ko hassada, shi yasa Bahaushe ya ce hasada mugun ciwo. In aka ce hasada, me ake nufi da hasada? Istilahi da malamai suka yi, menene hasada? Suke cewa alhasad, abin da ake nufi da hasada shine guri, ka guraci ko fata na wata ni'ima, na wani ci gaba, na wani ɗaukaka, na wani alkhairi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan uwanka, ka yi fatan wannan abin ya lalace ko ya gushe, ya huta daga wannan bawan Allah da Allah ya arzuta shi da wannan ni'imar. Shine suke cewa alhasad tamanni zawal ni'imati anil ghayr, tamanni zawalin ni'imati anil ghayr ko anil mahsud. Ka yi guri ko fatan wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan uwanka, ka yi fata ta gushi, ka yi guri da kwaɗayin ina ma wannan ni'imar da Allah ya ba ɗan uwana ta gushi, ta hita daga hannunsa. Shi yasa kamar da al-Imam al-Ghazali a cikin Ihya yake cewa hasada cuta ce min ma'asil qulub, cuta ce ta zuciya, sabon Allah ne na zuciya. Muna da sabon Allah ma'asi al'abdan, sabon Allah na gangar jiki, na gaɓuɓuwa. Muna da kuma ma'asi al-qulub ko amradul qulub, cuta ce ta zuciya. Haka Bahaushe ya ce hasada mugun ciwo, wanda kuma in ka lura ko ka jibi wannan zamani da muke ciki, cikin wannan yanayi da muke ciki, babu abin da ke kai kawo cikin al'ummanmu in ba wannan ciwo ba. Duk wani saɓon Allah, idan ka bincika, hasada ita ce ummul haba'isin haifar da shi. Ita hasada haihuwa take yi, ita ke haifar da girman kai, ita ke haifar da giba, ita ke haifar da annamimanci, ita ke haifar da kisan kai, ita ke haifar da ƙiyayya. Duk wani nau'in saɓon Allah, idan ka binciki wane ne uwarsa, Za ka samu hasada ce. Za ka samu ‘yan uwa waɗanda uwarsu guda ko ubansu guda, ko da uwarsu da ubansu duk guda ne. Za ka gansu ya taqataluna fi ma bainahum min ajli hadhihi al-ma'siyah al-hasad. Da ‘yan uwa guda biyu, ‘yan uwan juna, ɗiyan wa ko ɗiyan ƙane, ko ɗiya da uba da uwa guda ta haife su, ko ɗiyan kishiyoyi, ko uba ya haɗa su, za ka iske cikin wannan lokaci da muke ciki suna yaƙar juna, suna ƙiyayya da juna saboda babban wannan sabon Allah na hasada. Idan kana karanta Alƙur'ani, duka wannan abun ba zai baka mamaki ba, tuni Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari. Mu koma cikin Alƙur'ani. Malamai suke cewa farkon saba ma Allah da aka yi a asali, sabon Allah na farko, abin da ya jawo shi shine hasada. Saba ma Allah da aka yi na farko, hasada ce ta haifar da wannan sabon Ubangiji subhanahu wata'ala. Hasada tana janyo ma ka kafirce ma Allah. Hasada tana janyo ma ka yi shirka ga Allah. Hasada tana janyo ma ka kashe ɗan uwanka ba tare da haƙƙi ba. Hasada tana janyo ma ka ga gaskiya kana kallon ta ƙiri da mazu ka kauce mata. Shi yasa suke cewa babu wani nau'in saɓon Allah da hasada ba za ta iya kai ka ba. Allah ka kare mu daga wannan ciwo. Malumai suke cewa na farko wanda ya fara yin hasada shine Iblis, alaihi la'natullah. Iblis shine na farko wanda ya taba, ko farkon sabon Allah da aka yi a sama akan hasada ne. Kuma Iblis shine ya fara saba ma Allah madaukakin sarki ta dalilin wannan ciwo na hasada. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salam, Allah ya ba Annabi Adam ni'ima. Allah ya fifita shi fiye da sauran mala'iku da suke a fadar Ubangiji. Allah ya ba shi fifiko daban-daban. Malumai suke cewa yana daga fifikon da Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Adam, Allah ya halicce shi da hannayensa masu albarka. Da hannayensa Ubangiji ya halicci Annabi Adam. Kamar yadda yake cewa a cikin suratul Sad, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Sai Allah ce wa kana minal kafirin. Can Allah ke cewa ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Kaga wannan ayar ta nuna mana ƙarar cewa Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam da hannayensa. Wannan ni'ima ce keɓantatta da Allah madaukin sarki ya keɓance Annabi Adam da ita. Ni'ima ta biyu, Allah ya ba sa ilimi. Allah ya ba shi ilimi fiye da yadda ya ba mala'iku. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya karantar da shi kamar da Allah ke cewa wa'allama Adam al-asma'a, sai ce kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam dukkanin sunaye komai. Annabi Adam bai buƙatar a zo masa da wani a tambaye shi sunan wannan abun ya kasa ba da amsa, ko ya kasa ba da amsar sunan abun, bal dukkanin abin da Allah ya halitta Annabi Adam ya san shi. Allah ya sanar da shi sunayen komai. Su kuma mala'iku Allah bai sanar da su wannan ba. Shi yasa lokacin da ya halicce shi yake cewa ya Adamu anbi'uhum bi asma'i haula'i. Lokacin da Allah madaukin sarki ya halicce shi ya ce ma mala'iku ku ba ni sunayen waɗannan ababen. Mi suke cewa? Qalu subhanaka La ilma lana illa ma 'allamtana. Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, mu ba mu san sunayen waɗannan ababen ba sai abin da ka sanar da mu sunayensa. Sai Allah ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Ya kai Adam, ba su sunayen waɗannan ababen. A taƙaice Allah ya ba shi ilimi, tare da cewa shedan da mala'iku suna sama suna ganin annabi Adam alaihi salam tun gabanin a halice shi. Wannan fifikon da Allah madaukin sarki ya ba annabi Adam shi ya sabbabar da hasada, ita kuma hasadar ta sabbabar da girman kai ga Iblis. Allah na ce muna cikin suratul Araf, wala qad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Allah madaukakin sarki bayan ya bar ma annabi Adam wannan ni'imar da ya keɓance shi da ita, Iblis yana ganin cewa ta yaya su suka gadi aljanna, watakila a gabansa aka halicci annabi Adam, su ne makusantar Allah Maɗaukakin sarki, yau kuma za a cewa su faɗi su yi ma wani sujada. Wannan fifikon da Allah Maɗaukakin sarki ya ba annabi Adam alaihi salam shi ya jayo ma annabi, shi ya jayo ma Iblis hasada, ita kuma hasadar ta sabbaba mai girman kai, ya bijire ma Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙi yin aikata umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi. Allah yake cewa wala qad khalaqnakum, tabbat mu muka halice ku, summa sawwarnakum, sannan muka daidaita halittar ku a cikin cikin mahaifanku, summa qulna, sannan muka ce ma al mala'ika da mala'iku ku faɗi ku yi sujada ga annabi Adam, fasajadu. Allah ce dukkanin su kai sujada, saboda su la ya'suna Allah ma amarhum. Allah ce illa iblis, sai aka yi istisna'i. Malumai suke cewa nan illa istisna'i ne munqata, saboda shi iblis baya daga cikin dangi ko zurriya ta mala'iku. Allah ya halicce shi ne shi daga wuta, su kuma mala'iku Allah ya halicce su daga haske, kamar yadda yake cewa wal janna khalaqnahu min marijin min nar. Dukkaninsu suka fada suka yi sujada. Allah ya ce illa iblis, sai iblis lam yakun minas sajidin, shi ya kasancewa daga cikin masu yin sujada. Allah bai ƙyale shi ba, ya ce ya iblisu, ya kai iblis, ma mana'aka Allah tasjuda id amartuk. Allah ya tambaye shi ma mana'aka, menene ya hana maka Allah? Malumai da suke cewa nan lati za'ida an tasjuda, ma'anarsa me ya hana maka kai sujada ga annabi Adam lokacin da na umarce ka? Wace amsa ya ba da? Sai ce ana khairun minhu. Ka ce hasada, ni na hishi alkhairi. Mutum ne za ku zo ku zamna gida guda, ko ku zamna wurin aiki guda, ko ku zamna a wuri guda, watakila ya riga ka zauwa wurin. Yanzu sai ka fara samun girma, ka fara samun ɗaukaka, a ƙara ɗaukaka ka, a ƙara baka matsayi. Karatu kuke yi, ka ƙara samun karɓuwa ta karatunka. Wurin aiki guda kuke, ka ƙara samun ingancin aiki, ma'ana ka ɗara shi a wannan aikin da kake yi. To in ba Allah ya taimake shi ba, yanzu mugunyar za ta fara tasiri cikin zuciyarsa. Abin da ya faru da Iblis kenan, ya ce ana khairun minhu, na hishi alkhairi, na hishi jimawa a nan, ma'anarsa a gabana aka halice shi, ta ƙaƙa zan faɗi in yi mai sujada. Sai ba da dalili, ya ce khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ni an halice ni ne da wuta, shi kuma an halice shi daga yumbu, daga ƙasa. Kaga shi ga tunaninsa, saboda yana da ƙarancin ilimi, yana tsammanin cewa ai wuta ta ɗara ma ƙasa. Wannan kaga su'ul fahm ne, mummunan tunani ne da qillatul ilm, yana da ƙarancin ilimi. To wannan shine ya sabbaban ma Allah madaukakin sarki ya tsine mishi albarka, ce fahbu kahita ko fakhruj, kahita daga cikin gidan aljanna, innaka minas sagirin. Allah ya tsine masa albarka.
In ka duba cikin Suratul Isra, haka Allah yake ce mana yayin da muka ce ma mala'iku su faɗi su yi sujada, Allah ce fasajadu illa iblisa qala a asjudu liman khalaqata tina. Ka zo ka samu aiki, an samu promotion, an ɗaga ka sama, ka samu ɗaukaka a wurin aiki. To su waɗanda suka shima wurin watakila ba su samu wannan damar ba. Shi kuma Allah madaukakin sarki shi ke yin abin da ya so, shi ke kaddara abin da ya so a lokacin da ya ga dama. Malumai suke cewa saƙon Allah na farko da aka fara yi saman ban ƙasa wanda ya haifar da kahirci da tsinuwar Allah a dalilin hasada ne. Wannan ita ta shayo Allah madaukakin sarki tsine ma Iblis. Shi yasa hasada tana kai mutum ga kafirci. Hasada tana jayo Allah ya tsine maka albarka. Malumai suke cewa yana daga cikin illar hasada. Hasada tana jayo ka yi kisan kai, ka kashe mutum. Abinda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wata rana Annabi sai da ya kalli ɗakin Ka'aba. Ya dibi ɗakin Ka'aba, sahabbai na kewaye da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ga yadda sahabbai suke girmama ɗakin Ka'aba, yadda ake girmama shi tare da darajar da Allah ya basa. Allah ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dibi Ka'aba ya ce wallahi duk girman ganaki, duk darajar ganaki, ran mumuni guda ya fi ki daraja, da ran mumuni guda ya gushe ƙara ɗakin Ka'aba a rushe shi saboda daraja rayuwa. Hasada tana kai ka kai kisan kai. Muna so mu lalabo wannan cikin Alkur'ani kakin mu kai ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wani sharri da wani mugun aiki babu inda hasada ba ta kai bawa. Na farko daga cikin manya-manyan laifi shine kafirci da shirka ga Allah. Mai bi masa shine kisan kai. Tuni Allah ya ba mu labari muka duba cikin Suratul Ma'ida. Allah ya ba mu labarin ɗiyan Annabi Adam guda biyu. Mu ɗauko abun wai daga dangantaka ko daga cikin zurriya ta annabta. Don ka san da hasada ba ta bar gidan kowa ba, har gidan annabawa ana iya a same ta. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa da wahala ka samu rayuwar da babu hasada tare da ita. Sai dai wanda yake da jin tsoron Allah da mai ganin girman Allah ya taushe hasadarsa, hasada ta ƙi yin tasiri a rayuwarsa. Allah ya ba mu labari yake cewa watlu alaihim naba bani adama bil haqqi, sai ce idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Me yake cewa? Sai ce qala la aqtulannak. ‘Yan uwa ne guda biyu, mahaifiyarsu guda, mahaifinsu guda. Wai ka kai mamaki a ce ga ɗan uwanka ciki guda yana hasadarka, ba abin mamaki ba ne. Kada kai mamaki a ce ga ƙananka yana hasadarka. Kada kai mamaki a ce ga abokinka na hasadarka. Dama malamai suke cewa ita hasada tana kasancewa ne a cikin mutanen da kake mu'amala da su. Shi yasa suke cewa ƙara sharrin maƙiyi da sharrin mai hasada. Shi maƙiyinka ka san maƙiyinka ne, kana da taka tsantsanka a kansa saboda sharrinsa da ƙiyayyarsa ta fito fili a kanka. To shi mai maka hasada watakila tare kuke cin abinci, watakila sahu guda kuke sallah, watakila gida guda kuke, watakila masallaci guda kuke sallah, watakila biron ku guda, watakila ma ɗan uwanka ne ciki guda kuka hito. Shi yasa Allah yake ta ba mu labarin wai kakka yi mamaki a ce ga ɗan uwanka yana hasadarka. Ka san duk ƴan uwantaka da abotaka bata kai mutumin da kuka fito ciki guda ba, uwa guda uba guda, babu kamar sa. Shi yasa suke cewa wai ba dan kaga mutum yana maka dariya ba shi ke nuna cewa masoyinka ne. Ba ta wannan hanya ake ganewa ba.
Allah yake ce mana ka ambata musu labarin ɗiyan annabi guda biyu. Watulu alaihim naba'a banai adama. Allah ce ka ba su labarin ɗiyan annabi Adam guda biyu. Inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce ka labarta ma al'ummarka. Idh qarraba qurbanan, yayin da suka kai wani abu na kusanci wajen Allah madaukakin sarki. Malaman tafsir suka faɗi maganganu daban-daban dangane da menene alqurban, wannan abun kusanci da waɗannan bayan Allah guda biyu suke kaiwa Allah. Ba tafsiri za mu yi ba. Ma'ana Allah ya umarce su da su kai wani abu na kusanci wajen Ubangiji wanda Allah zai amsa. Malaman tafsir in ka duba cikin tafasir na malamai za ka yi ta ganin maganganu daban-daban menene suka kai, wanda a wannan lokaci kamar da Ibn Kathir yake cewa ana kai kyauta ne ko sadaka a zo a aje ta, idan Allah ya amshi wannan kyautar wuta za ta zo daga sama ta canya wannan abin ko ta ɗauke wannan abin da ka aje. Idan Allah bai amsa ba za a bar wannan abin nan inda ka aje shi. Malamai suke cewa waɗannan ƴan uwa guda biyu suke cewa shine Qabila da Habil, sun kai abun kusanci wajen Allah. Sai Allah yake cewa fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Allah ce sai muka amshi kyautar ɗayan ba mu amshi kyautar ɗayan ba. Wai a nuna maka wai har cikin ibada hasada na shigowa. Kaga wannan ibada ce saboda Allah ya kira qurban abinda zai kusanto mutum ga Allah. Cikin ibada ma, cikin sallah, cikin karantarwa, cikin wa'azi, cikin limanci, zaka samu hasada. Wani Qur'ani zaka buɗe ka karanta, wallahi zai maka hasada akan karatun wannan alqur'ani da kake yi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mana dukkanin ni'ima, fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Dukkanin ni'ima sai ka samu ana mata hasada. Allah ya ce da muka amshi ɗayan ba mu amsa ma ɗayan ba. Mamakon ɗayan ya ce ma ɗan uwansa, ya kai ɗan uwana, ko ya binciki menene sababin da yasa Allah bai amshi kyautarsa ba. Sadakar da yayi, alkhairin da yayi, kusancin da ya nema kusan Allah, Allah bai amsa ba, menene dalili? Ba mamaki riya ta shigo, ba mamaki kuskure ya shigo, dan ya gyara, a bai haka ba. Me ya ce ma ɗan uwansa? Sai ce la'aqtulannak, ya ce wallahi sai na kashe ka. Ɗan uwa ne ciki guda, uba guda. A nan ne malamai suke cewa laifi na biyu, ko mu ce laifi na farko da aka saba ma Allah a ban kasa akan hasada ne. Kamar da yake laifi na farko da aka saba ma Allah a sama dalilin hasada ne. Ya ce ma ɗan uwansa sai ya kashe shi, saboda Allah ya amshi kyautar ɗayan bai amshi kyautar ɗayan ba. Ɗan uwansa ya masa wa'azi, ɗan uwansa ya gargade shi, ya ce masa ni ba na son inni la aqtulannak. Sai ce qala inna ma yataqabbalu Allah, sai ce minal muttaqin. Sai ɗan uwansa yake masa wa'azi, yace Allah na amsar kyauta ne da sadaka ta masu takawa. Yace inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Sai Allah ya ce wa dhalika jazaa'u zalimin. Karshe sai ce fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi. Duk da dan uwansa ya masa wa'azi, ya ce ba na son laifina da laifinka ya shafe ka ranar tashin kiyama. Ina maka wa'azi ka ji tsoron Allah, kada ka kasance daga cikin hasararru a ranar tashin kiyama. Bai jiya ba. Allah ce fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi. Kurum sai ya aikata abin da rayuwarsa ta riya masa na kashe dan uwansa. Fa qatalahu, kurum sai kama dan uwansa ya kashe. Allah ce fa asbaha min al-khasirin, sai gashi ya waye gari cikin hasararru. Wannan dan a nuna maka cewa hasada tana kawo ka kashi, kai kisan kai, saboda baƙin ciwo da yake cikin zuciya. Dama sun ce alhasad tana daga cikin min amradil qulub, tana daga cikin cututtuka na zuciya. Kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Alkafi yake cewa hasada abu ce da ke da matuƙar warkewa daga cikin zuciyar ɗan adam, kuma abu ce da ke haihuwa. Mafhum? Abu ce da ke haihuwa, za ta iya haifan ma bala'i daban-daban daban-daban Daga kaza sai kaza. Tun kana jin haushin mutum in ya samu ni'ima, kana jin haushin wannan ni'imar, ni Allah dan mi Allah kan bawa da kaza, dan mi Allah ka samu da kaza, har ka fara jin haushinsa. Ana nan ana nan har ka fara yunkurin bata masa suna cikin mutane. Ana nan har ka fara tunanin ya za a yi ka raba shi da duniya. Duka hasada tana haihuwa, ta haifan ma kaza, ta haifan ma kaza, ta haifan ma kaza. Kaga wannan sabon Allah ne ya kawo wannan kisan kai, hasada ce. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salam da shi da ƴan uwansa, me ya jayo hasada? Soyayya da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Yaqub alaihi salam na son Annabi Yusuf. Allah ya ba mu labari cikin suratu Yusuf. Annabi Yusuf ya yi mafarki, ya ga taurari guda 12, da rana da wata sun faɗi suna masa sujada. Annabi Yusuf shina ƙarami ƙarami ƙwarai. Da sahiya ta yi sai zo ya ba mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam ya labarta masa irin mafarkin da ya yi. Ya ce, ya mahaifina, na yi mafarkin cewa na yi mafarkin rana da wata da taurari guda 11 sun faɗi suna sujada a kaina. Mahaifinsa ya san fassarar mafarkin. Qala, sai yake ce ma ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka labarta ma ƴan uwanka wannan mafarkin da kai, fa yakidu laka kaida. Idan kan labarta musu wannan mafarkin to za su kulla maka makirci. Sai ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin, saboda shaytan ya kasance ga ɗan adam adawa sa bayyana take. Bai labarta musu ba, saboda watakila su sun san fassarar mafarkin. Su 11 ne, kuma an ce ga rana ga wata ga sannan taurari 11 sun zo suna sujada. Idan ya labarta musu, watakila za su yi tunani, tunda su manya ne kuma suna da ilimi, za su yi tunanin cewa lalle wannan yaron akwai wani abu mai girma da ke shirin faruwa gare shi. To wannan abun mahaifinsa ya yi gudu, ya ce kashi faɗa ma uwansa. Ba su samu wannan labarin ba, amma saboda ƙauna da Allah maɗaukin sarki ya sanya ga zuciyar Annabi Yaqub alaihi salam ta Annabi Yusuf da ƙanansa, to wannan soyayyar ita ta haifar da hasada suke ma Annabi Yusuf hasada. Larabawa suna da ɗabi'ar in ka tambayi Balarabe cikin ɗiyanka wa kai hisu, zai ce ma ɗana ƙarami. In ka tambaye shi cikin in baka da ɗa ƙarami wa kai hisu cikin ɗiyanka, sai ya ce ma mara shi lafiya har sai ya warke. In an ce to in baka da mara shi lafiya fa cikin ɗiyanka wa kai hisu, sai ya ce wanda baya nan har sai ya dawo gida. To Allah ya jarabci Annabi Yaqub da son Annabi Yusuf. Malamai suke cewa saboda wasu dalilai. Yana ɗabi'a. Za mu ga akwai abubuwan lura cikin wannan kissa ba Allah ba ke sarki kawo cikin labari hatta wa mu cikin wannan lokaci. Sannan shi ulil albab ba kowa kama abu ta hankali. Yanzu ƴan uwan Annabi Yusuf sun soyayya suka yi shawara da cewa ahabbu ila abina minna, suka ce wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin. Suka Suka ce Annabi Yusuf, Yusuf ya yi su suka fi soyuwa Wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ka ji rudin shedan, daga baya sai ku tuba, daga baya sai ku tuba, sai ku tuba bayan kun kashe shi ko ku ji shi. To amma da yake duk cikin da ka samu mai dama dama, duk da ka samu, sai ka samu ne yana da dan sauƙi sauƙi. Sai aka samu ɗaya daga cikin su ya ce la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabatil jub. Kadiba Annabi Yusuf yana ƙarami, menene laifin Annabi Yusuf cikin wannan sha'ani? Me yayi musu? Me ya taba nasu? Bawan Allah. Amma ake nan ana ba da shawarar cewa a kashe shi, ko a jewa cikin rijiya, ko a kai shi can cikin daji a sake shi. Ba dan komai ba, menene sababi? Hasada ta soyayya. So Allah shi haɗa ƙaunar ka da kai da wani, kuna fahimtar juna, kuna gane ma juna, to wani wannan soyayyar, wannan gane ma juna da kuke yi da wani, shi wannan abin ke ba shi baƙin ciki. Me yasa wane da wane suke alaka? Me yasa wane da wane suke abuta? Me yasa wane da wane Allah maɗaukin sarki ya sanya soyayya ko ya sanya ƙauna tsakaninsu? Illar hasada kenan. Wani yana nan yana jin baƙin ciki kamar ya mutu na Allah ya haɗa soyayya ko Allah ya haɗa wane da wane, tare suke, tare suke mu'amala, shi wannan abun ke bakanta mai da rai. Qul mutu bi ghaizikum, sai dai mutum ya mutu. Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa canza ni'imar da ya yi ma wani ba dan kana masa hasada. So kadiba shawara ake yankewa ta ƴan uwa da suka fito uba guda, kuma a gidan annabta, gidan annabta, gidan da ya kamata a ce an fi jin tsoron Allah, amma a cikin wannan gidan Allah madaukakin sarki ya kawo wannan jarabawa dan a nuna maka ita hasada tana iya fadawa a gidan kowa. Kadiba Annabi Yaqub, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa nabi ibni nabi ibni nabi ibni nabi ibni nabi, amma ga gidansa an samu ɗiyansa suna yunkurin kashe ɗan uwansu akan hasada. Ni Annabi Yusuf ya yi musu? Bai musu komi ba. To shi yasa kana tare da mutunan da baka yi masa komi ba, baka tare masa komi ba, amma zai iya yunkurin ƙulla maka sharri ko shi maka hasada ko shi yunkurin kashe ka idan ya samu dama saboda sharrin hasada. Amma abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara da sai ya faru cikin duniya sai ya faru. Dan adam bai isa ya taba canza kaddara Allah ba saboda hasada. Abinda Allah ya kaddara ma Annabi Yusuf, sun yi yunkurin kashe shi. Ɗaya daga cikinsu ya ba da shawarar cewa kada a kashe shi, amma a jefa cikin rijiya. Alquhu fi ghayabatil jubbi Yaltaqituhu ba'd as-sayyara, ya ce in kuntum fa'ilin, ku je shi cikin rijiya, wataƙila fatake masu wucewa in sun biyo wataƙila su cince shi. Kaga ko shi in ka lura ai wani kisan kai ne. Mutumin da aka jefa rijiya ai kaso kusan 70 cikin 100 ba a tsammanin ya rayu, kuma a cikin daji. Yau in babu wanda ya huto ba, in aka yi kwana 3 ko kwana 4 babu wanda ya biyo cikin dajin. Kaga ko wannan shawarar da ɗan uwan ya ba da mai ɗan dama dama tana kusa zuwa ga ne, tana gab da kisan kai. Ba a dai sa yuƙa ba ko aka kashe shi aka ga ya mutu, amma tana gab da kisan kai. Haka kuma suka yi, amma da Allah madaukakin sarki ya tashi aikata abin da ya yi niyya fa, Allah ya turo masu fitar da shi. Annabi Yusuf ya fada cikin jarrabawa har Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi. Shi yasa duk mai maka hasada, kada kai taɓa tsammanin hasadar ta za ta sa ka faɗi ƙasa. Wallahi hasada ba ta taɓa sa wanda ake ma hasada ba ya yi ƙasa, sai ɗaukaka. Shi yasa Hausawa suke cewa hasada ga mai rabo taki ce ko? Kadibo mai hasada ba zai taɓa samun rabauta cikin rayuwarsa ba. Wanda ake mahasada ci gaba zai samu. Abinda suka yi ma gudu na soyayyar mahaifin duk da sun ɓadda shi, Annabi Yaqub alaihi salam bai daina son Annabi Yusuf ba. Lokacin da babu shi nan, lokacin nan ne ma soyayyar ta mahaifin nashi ta ƙara ƙaruwa sama da soyayyar da yake gabansa. Amma ba wannan muke so mu kai ba. Allah ya ɗaukaka Annabi Yusuf, Allah ya ɗaukaka shi. Shi yasa duk wanda ake ma hasada kullum zaka iska ɗaukaka yake yi, kullum zaka iska yana ɗaukaka. Kuma shi wanda ake ma hasada kullum alkhairi ke samu wasu, kuma alkhairi yake yi. Shi yasa wallahi kada ka taɓa damuwa idan ana maka hasada. Kada ka taɓa damuwa, kada ka taɓa waiwayen masu yi maka hasada. Annabi Yusuf da ya samu wannan ɗaukaka bai bar ‘yan uwansa ba. Ya ga ‘yan uwansa makircin da suka ƙulla masa, ya ga ‘yan uwansa sharrin da suka ƙulla masa, amma da ya samu wani ɗaukaka, ya samu ɗaukaka ta gwamnati, har ya zamanto shine mai faɗa a shi, shine kusan mai gwamnatin ma. Me yayi? ‘Yan uwansa ya kira, mahaifinsa ya kira. Allahu akbar. Bai guje su ba duk da makirci da kutungwilar da suka ƙulla masa. Ya jayo su ga jiki. Da suka zo a gabansa suka faɗi kuma suka yi wannan sujada bayan ya zamanto mai ɗaukaka da Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka shi. Me yake ce ma mahaifinsa bayan sun zo? Qala, sai yake ce ma mahaifinsa, ya abati, ya mahaifina, ya ce hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, sai ce qad ja'alaha rabbi haqqan. Su ba san da wannan mafarkin ba fa. To me kake tsammanin da sun san da wannan mafarkin? Yace ya babana, wannan shine fassarar mafarkin da na yi baya na taurari 11, ‘yan uwana ga su, na rana da wata, kai da mahaifiyata gashi kun faɗi kuna sujada tare da ni. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Allah ya tabbatar da wannan mafarki. Sai ya ba da labari. Wa qad ahsana bi, ya ce lalle Allah ya kyautata mini. Ba'da id akhrajani min as-sijni. Malumai suka ce Annabi Yusuf bai ce ba'da id akhrajani sai ce min al-jubbi ba, sai ce bayan Allah ya fitar da ni daga gidan kasu. Saboda soyayya da ihsani bai ce bayan Allah ya fitar da ni daga rijiya da yan uwana suka ji, bai tuna musu ɓannar da suka yi masa ba, saboda karamci na mai karamci. ‘Yan uwa, hasada tana sa ɗan uwa da ɗan uwa, ciki guda, uwa guda ko uba guda, su yi yunƙurin kashe juna. Shi yasa malamai suke cewa hasada tana kai ka ga kisan kai. Hasada tana kai mutum ya ga gaskiya ya kauce mata. Allah ya ba mu labari in ka duba cikin suratu Zukhruf. Yahudawa sun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lalle annabi ne. Sun san annabi ne tabbat. Allah na ce mana ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum, sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu.
Bal sai da Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammad cikin littafinsu. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, sai ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sun san shi. To amma me ya hana musu kin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Menene? Hasada ce, hasadan min indi anfusihim. Mi suke cewa? Allah ya ba mu labari ke cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulun min alqaryatayn azim. Haka suka ce bayan Allah ya bayyana da Annabi Muhammad gashi kuma sun gane annabi ne, sai suke cewa qalu, sai suka ce laula nuzila hadha alquran, me yasa ba a sabkar da wannan alqur'ani ba ala rajulin, akan wani mutum, min alqaryatayn azim, a cikin wannan alƙaryoyi guda biyu, wanda yake maɗaukaki, mai girma, mai kuɗi, mai dukiya. Me yasa ba a saukar da alqur'ani ga wani mu ba? Sun shi bakin ciki, wai abin da yasa aka saukar ma Annabi Muhammad, a ce gashi maraya, a ce gashi talaka, a ce gashi wanda ba a san shi ba, Allah ya saukar da alqur'ani kansa. In Allah ya tashi ma ni'ima, kai ba kowa ba, sai Allah ya daga ka. Ba gidanku ba wani babban gida ba, sai Allah shi daga ka. Ba a san ka ba, sai Allah shi daga ka. Haka Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan annabtar da annabi ya samu, suke cewa ina ma a ce Allah ya ba da wannan annabta akan waɗannan alƙaryoyi guda biyu, Makka da Ta'if ko Makka da Madina, ina ma a ce an saukar da ita zuwa ga babban mutum. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin yanzu su ne za su rarraba rahmar Ubangiji? Shi su za su faɗa ma Allah inda ya dace Allah ya saukar da annabtarsa? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ya ce mu ne muke rarraba rahamar mu, muke kakkasa musu rayuwarsu a nan gidan duniya. Allah ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd. Allah ce mu muke daga sashi akan sashi. Kai karatu guda tare da mutum, Allah shi daga shi akan ka. Kuna kasuwa, kasuwanci tare da kai da mutum, Allah shi arzita shi akan ka. Kuna limanci ko kuna wa'azi ko kuna karantarwa a wuri guda tare da mutum, Allah shi daga shi akan ka. Kuna gida guda, uwa guda, uba guda, Allah ya daga dan uwanku akan. Allah ke yin haka. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd, sai ce darajat. Mu muke ba da daraja, mu muke ba da fifiko. Ba dan komai ba, Allah ce liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, saboda sashe ya zamanto yana masashe hidima. Kaji dalilin da Allah ya sa yake daga wanda ya so. Amma Allah sai ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangijinka da annabtar da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairi sama da abin da suke tarawa. Mahallu shahid, hasada tana sa kaga gaskiya kana kallanta amma ka ce ba gaskiya ce ba. Kaga abu gashi fari amma sai ka ce baki ne. Ƴan uwana masu albarka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hane mu da hasada. Wannan yana ɗaya daga cikin illa ta hasada. Illarta, hasada tana kai ka ka shiga wuta. Hasada tana sa ka shiga kafirci. Hasada tana sa ka tai zuwa sihiri, kai ma ɗan uwanka sihiri. Hasada tana sa ka kashe ɗan uwanka. Hasada tana sa ka kishinin ɗan uwanka saboda wata ni'ima da Allah madaukin sarki ya ba ɗan uwanka. Dama me ke kawo ayi hasada? Fifiko da Allah madaukin sarki zai ba ɗan uwanka akan ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya gargade mu dangane da hasada. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi na cewa iyyakum wal hasad, ka shedinku da ku yi ma juna hasada. Sai ce fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an-naru al hatab. Annabi ce hasada tana cin kyawawan ayyukanku kamar yadda wuta take canye itatuwa. Haka hasada take canye aiki. Shi yasa malumai suke cewa duk sallarka, duk azuminka, duk aikin alkhairinka, duk nagartarka, in dai kana da hasada, wallahi baka samun aljanna.
Saboda za ta canye wannan aikinka, za ta canye ayyukanka na alkhairi, sai ka tashi gaban Allah ka iske baka da lada ko guda, tuni hasada ta canye. Shi yasa Annabi Muhammad, hadisin Abu Huraira, yake cewa la yajtami'ani fi qalbi abdin alhasadu wal iman. Annabi ce har abada ba za ka taɓa samun waɗannan abubuwa guda biyu ba a cikin zuciyar bawa. Ba za ka taɓa samun abubuwan nan guda biyu ba cikin zuciyar bawa, da hasada da imani ba za su taɓa haɗuwa ba. In dai akwai hasada, to babu imani. In kuma akwai imani, babu hasada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana: la tahasadu wa la tabaghadu wa la tanajashu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi ce kar ku yi ma juna hasada, kada ku zamanto kuna ba juna baya, kada ku zamanto kuna kiyayya da juna, kada ku zamanto kuna gaba da juna. Annabi ce ku kasance ƴan uwan juna. Ƴan uwana masu albarka, hasada haramun ce, haramun ce, haramun ce, kuma tana daga cuta mafi girma cikin annoba cikin al'ummarmu. Wallahi in ka auna cikin rayuwar da muke ciki a wannan lokaci, babu abin da ke kai kawo cikin al'umma kamar hasada. In dai ka samu ni'ima, in dai akwai ci gaba cikin rayuwarka, in dai akwai ɗaukaka cikin rayuwarka, wallahi ba za ka taɓa rasa masu hasada ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la yazalu al-umma bi khairin, yake cewa al'umma ba su taɓa gushewa suna tare da alkhairi ba. Yace malam ya tahasadu, matuƙar ba sa yi ma juna hasada. Kullum muna cikin alkhairi, amma da sharadi in ba ma juna hasada. Hasada haɗari ce mai girma, tana halaka mutum, tana aske aikinsa, kuma sannan tana sabbaba ba mutum shiga wuta. Allah ka kare mu. Malamai sun yi muna gargaɗi, duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan uwanka ni'ima, kai masa addu'a, kai masa addu'a, kada ka kushe ma wannan ni'imar da Allah ya basa. Shi yasa cikin Suratul Nisa'i Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Allah ya ce kada sashen ku ya rinka guratar fifikon da muka baiwa sashi. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada sashen ku ya rinka fata, ya rinka bibita, ya rinka kwaɗayin ni'imar da muka fifita sashi a kansa. Sai Allah ce lirrijali nasibun mimma iktasabu walil nisa'i nasibun mimma iktasabna. Sai ce was'alullaha min fadli. Ka roki Allah falalarsa, falalar Allah yawa gare ta. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Kafi ya kasa hasada kashi biyu, kashi uku. Kamar da aka samu al-Imam al-Ghazali shi ma a cikin al-Ihya ya kasa ta kashi huɗu. Akwai hasada a bar zargi, a bar tsinuwa, akwai kuma hasada da malamai suke cewa ba a sanya ta cikin hasada. Wace hasada ce a bar zargi? Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa hasada a bar zargi ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan uwanka ni'ima. Idan aka ce ni'ima, ‘yan uwa masu albarka, kada mu yi tsammanin wai sai kuɗi. Suke cewa laisa shartan an yakuna rizqa mala, wai ba shine sharadi ba a ce kuɗi ne kurum dukiya. Dukkan wani abu na ci gaba ni'ima ce. Dukkan wani abu na ci gaba cikin rayuwa ba sai kuɗi ba. Allah ya baka wani, Allah ya ba ɗan uwanka wani abu na ni'ima, sai ka rinka fatan wannan abun Allah ya sa ya ƙone, Allah ya sa ya lalace. In malami ne, Allah ya sa wannan ilimin nasa ya lalace, ko Allah ya sa ya tambaɗe. In dukiya ce, Allah ya aiko ɓarai ko wata annoba ko wata gobara ta zo ta laƙuma wannan abun. Malamai suke cewa wannan hasada ita ce mafi muni cikin al'umma. Ya ce wannan ita ce hasada mafi muni. Ka yi fatan wata ni'ima ta gushe daga ɗan uwanka, Kowace irin hanya ta gushe. Wannan hasada ce mafi muni da bai kamata a samu musulmi mai imani da ita ba. Na biyu suke cewa yana daga cikin hasada Allah ya ba ɗan uwanka ni'ima, sai ka yi fatan Allah ka amshi ki ta daga gare shi ka kawo mini ita. Kaga san zuciya ko? Allah ya ƙwace ke ya kawo ma. Wannan hasada ce ita ma mai muni. Ibn al-Qayyim yake cewa yana daga cikin hasada Allah ya ba ɗan uwanka ni'ima, kai ma ka yi fatan Allah shi baka irinta. Tashin ta tsaya dai gare shi, amma ni ma in samu irinta. Ita ma wannan sun sa cikin hasada fa. Kaga wani da ni'ima sai kai fatan Allah ya baka irinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ai la hasada, sai ce illa ala ithnataini. Wai babu hasada, dukkanin wata hasada abin zargi ce, sai hasada guda biyu akan abubuwa guda biyu. Sai annabi ce rajulun atahu Allahu malan, mutunan da Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, Allah ya arzita shi, fa huwa yunfiqu minhu ana al-layli wa ana an-nahar, ya kasance yana ciyarwa, yana bayarwa, yana taimakawa. Kai ma sai kai gurin, ya Allah, ina ma a ce ka bani dukiya irin ta wani, ni ma in yi aikin sa. Kuma ya tabbatar da har cikin zuciyarka haka ne kake nufi, ba wai guri ga baki kadai ba. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fima atahuma. Kai zamanto kana guri ne Allah ya baka, kuma Allah ya baka ka koma kuma ba da gasken ba. A'a, ya zamanto a cikin zuciyarka haka ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in kayi gurin haka, mutumin da Allah ya bashi dukiya, kai ma kai yi gurin Allah ya baka irin tasa, wannan ba a kiransa hasada. Na biyu, rajulun atahu Allahu alquran, Allah ya ba mutum Qur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-layl wa ana an-nahar, ya kasance mai karantarwa, mai wa'azi, mai qiyamul layl. Kace ya Ubangiji, ni ma Allah ka bani ilimi irin na wani, ni ma in yi aiki irin sa. To Annabi ya ce dukkanin hasada in dai ba haka ba. To malamai da suke cewa wai kaga dan uwanka da ni'ima kai fatan Allah ya baka irin ta, suke cewa wannan ba a kiranta hasada, ana kiranta ghibta, kamar ba hasada bace ba. To shi yasa suka kakkasa wannan. To ita hasada, ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin illata, duk mutum mai hasada ba zai taɓa samun ci gaba cikin rayuwarsa ba har abada. Kuma hasada tana sa cututtuka ga jiki. Ai Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbaha bi mazlum, sai ce min hasidin. Saboda shi mai hasada zaka iske shi kullum cikin kunci shike, hazanun lazimun wa ghammun la yanfad. Yace ban taba ganin mutunan da shine azzalumin fa, shine mai zalunci, amma in ka kalle shi yanayin shi zaka ga kamar shi aka zalunta. Shi ne ke zaluncin, amma da ka dibe shi kullum cikin ban tausayi, kullum cikin damuwa, kullum cikin kunci. Yace ban taba ganin azzalumi ba wanda in ka kalle shi kamar shi ne aka zalunta, kamar mai hasada. Saboda shi mai hasada kullum damuwa shike, kullum cikin kunci shike, kullum kuma ci gaba Allah yake kama waɗanda yake kaddara ma cewa za su samu ɗaukaka cikin rayuwarsu. Cikin masu kuɗi akwai mahasada, cikin malamai akwai mahasada, cikin 'yan siyasa. Shi yasa suke cewa babu inda baka samun hasada. Ai Hausawa suka laƙa ma malamai suke cewa hasada kamar malamai. Malamai suke cewa wai saboda itan tasun ita tafi bayyana ta malamai, musamman wannan lokaci da muke ciki ta waɗannan kafafen sadarwa. Saboda shi mai hasada kullum bai fatan ni'ima tare da kai. Dama me ke kawo hasada shine ɗaukaka. Ka samu ɗaukaka, ka samu ci gaba, ka samu wani alkhairi cikin rayuwa. Shi mai hasada har abada ba zai taɓa tunanin ɗaukaka ta same ka ba. Shi yasa kamar da Fudayl ibn Iyad alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa ban taɓa ganin Sharri mafi girman sharri ba mai cutarwa kamar a same ka kana da hasada. Allah madaukin sarki ka kare mu. ‘Yan uwa masu albarka, akwai Al'asma'i alaihi rahmatullahi ta'ala. Wata rana ya je cikin ƙauye, sai iska wani lattizo, wani bawan Allah da ya haura shekara 120, amma gaɓuɓuwansa lafiya lau suke, jikinsa ƙarfi gare shi kamar yaro ɗan shekara 15. Sai yake tambayar lattizo, mene ne yasa ka samu wannan? Me ya sababa ma wannan alkhairi? Ina ka samu wannan? A ce lattizon da ke da shekara 120 yana tare da wannan gaɓuɓuwansa durraye, ƙafafunsa da jikinsa masu ƙarfi. Yana tambaya yana mamaki. Wannan bawan Allah sai ke cewa taraktul hasad, dalilin da yasa na samu wannan, taraktul hasad fa baqiya al-jasad. Yake cewa ba ni hasada ne, na bar hasada ne, ba ni ma kowa hasada, shi yasa jikina ya kwani. Yan uwa, Abu Lais As-Samarqandi yake cewa laisa shay'un min ash-sharri adar min al-hasad, babu wani abu mai cutarwa daga cikin ababen cutarwa mafi sharri, yake cewa kamar hasada. Annabi Muhammad kuma ya sanya mana cewa hasada ga mai rabo taki. Suke cewa kullama kafura al-fadlu kafura al-husad. Duk lokacin da kake da falala, falalarka ta yawaita, kake da ɗaukaka, to dole ne ka samu masu yi maka hasada. Wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a ce Allah ya arzuta ka da ni'imar da baka ma kowa hasada kanta. Ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a ce babu hasada tare da kai. An samo ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa wata rana muna zamne a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da sauran sahabbai. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yadkhulu alaikum min hadha albab rajulun, sai ce min ahli aljanna. Yake cewa muna zaune a sahabban Annabi a fadarsa, sai Annabi ya ce muna cikin wannan ƙofar da kuke gani wani mutum zai shigowa daga cikin wannan ƙofar, yana daga cikin 'yan aljanna. Ka san ko akwai mamaki ko? A ce ga wani mutum zai shigo, Annabi ce ɗan aljanna ne. Ai kowa zai yi tsammanin, kowa zai yi duba, wane ne wannan bawan Allah? Abdullahi dan Amr dan As yake cewa kurum sai ga wani mutum ya shigo, bai ma abaci sunansa ba, saboda ba wai wani mutum ne daga cikin fuqaha ba na sahabbai, ba wani sananne ne ba, ba wani ne wanda an san shi ma daga cikin sahabbai ba. Yace kuma da ya shigo takalmin shi na cikin kafa da shi, ya sa takalmin shi cikin lalakuwarsa. Kaga ba wani ne mai ɗaukaka ba, ba wani ne kuma sananne daga cikin sahabbai ba. Yace kurum muka ga ya shigo cikin masallaci ya yi sallah raka'a guda biyu, aka ƙara abin da ake yi aka watsi. Rana ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita wannan, ya ce yanzu wani daga cikin 'yan aljanna zai shigo cikin wannan masallaci. Abdullahi dan Amr dan As ya ce sai ga wannan mutumin na shehi ya sake zawwa. Sai da aka yi haka so uku. Sahabbai ba su samu da duniya ba, su ba duniya suke damu ba. Ba wai dan yana da mota ba, ko dan yana da gidaje, ko dan yana da ilimi, ko dan yana da wata ɗaukaka daga cikin ɗaukakar abun duniya. A'a. Yanzu Abdullahi dan Amr sai ya zo ya iske shi cikin gida, ya labarta masa cewa ya samu matsala da shi da mahaifinsa, yana buƙatar ya ba shi wurin kwana. Wannan mutumin ya ce ba matsala. Ka san mutumin kirki shi kullum alkhairi yake tunawa kuma alkhairi yake aikatawa. Ya ce bismillah. Suka kwanta. A wata ruwaya sai da ya kusan kwana 3 a wannan gidan. In dare ya yi shi ba kwana yake ba, dama an kyatte ya zo. Ga Annabi ya ce ‘yan aljanna daga cikin ɗan aljanna zai zo, so uku yana zawa. An ce ya zo ya ga wace irin ibada yake yi cikin gidansa, wataƙila ya samu wannan alkhairin. Da aka yi kwana 3, ya ga dai abin da yake yi, wataƙilar ibada da shi Abdullahi ɗan Amr ɗan As yake yi ya ɗara sa akan ibada. Da ya ga dai ba rawa tumami ko, sai ya to gaskiya ya faɗa masa, ya ce wallahi Abin da ya kani ba abin da nan labarta ma ba ne ba. So uku muna zama na fadar Annabi, Annabi na cewa dan aljanna zai shigowa, kuma kai kake shigowa. Yace na zo ne dan ka bani labarin abin da kake aikatawa dan in yi bincike, kuma na ga abin da kake aikatawa, ka labarta mini menene kake yi wanda ya sabbaba ma samun wannan alkhairi. Wannan sahabin daga cikin sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da yake cewa, la abitu wa fi qalbi ghillun, sai ce ala ahad. Yace ban taba kwantawa cikin rayuwata ba, ban taba yin kwana ba, ina keta, ina jin kyashi, ina hasadar wani mutum. Bai taba hasada ba. Wannan shi ya sabbaba mai samun aljanna. ‘Yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu kare kanmu daga hasada. In Allah ya arzuta ɗan uwanka da ni'ima, ka yi ƙoƙari ka yi masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da shi albarkar wannan ni'ima, mutane su ci amfaninsa. Mu daina yi ma juna hasada kan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗayanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba mu shawara, yake cewa idza nazara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mali wal khalq. Annabi ce idan ɗayan ku yayi duba ga wanda ya fi shi dukiya ko wanda ya fi shi wani abu na halitta, in ka duba ga wanda ya fi ka daga cikin ababen rayuwa na duniya, Annabi ce fal yanzur ila man huwa, sai ce asfala minhu mimman fuddila alaihi. Yace yanzu ka duba ga wanda yake ƙasa gare ka, ga wanda kai ka ɗara shi. In ka dubi mutum da mota, ka ga wani wanda ya ɗara ka da dukiya, ko ya ɗara ka da ilimi, ko ya ɗara ka da wata falala daga Allah Maɗaukakin sarki, yake cewa to ka duba ga kai ka ɗara wani kai ma. Kai ya zamanto kai kowa dubawa kake yi ga wanda suka yi ka, to har abada ba za ka taɓa gode ma Allah Maɗaukakin sarki ba. Mu zamanto masu son juna. Malumai suke cewa a gurguje, yana daga cikin abin da hasada ke haifarwa ko take haifar da mai ita, ko alamomin da kana gane mutum mai maka hasada, shine ƙin yabo ga abin da ya kamata ka yabi mutum. Duk mai hasada za ka iske yana tare da ƙiyayya ga wanda yake ma hasada, ba zai taɓa faɗin alkhairinsa ba. Da za a zo ana faɗin alkhairinsa, to shi sai ya kawo akasin alkhairin. Alamar gane, in kana son ka gane mutum yana hasadar wani, idan an zamna a wuri ana faɗin alkhairinsa, shi sai ya kawo akasin alkhairi dan ya kushe ko ya kashe waccan hasken da wancan ɗan uwan Allah maɗaukin sarki ya basa, ma'ana ya nuna ma mutane shi ba mutumin ƙwarai ne ba. Malamai suke cewa yana daga cikin alamomin da ake gane mai hasada kenan. In an zo ana ba da labari, kai ai wani akwai alkhairi gare shi, wani mutum ne mai kyauta, wani mutum ne mai sadaka, ana faɗin alkhairin mutum, to zaka ce shi zai faɗin kishiyar alkhairi. Zai ce a ba mamaki kuɗaɗen ma na sata ne, ai mun ji labarin an ce zamanin gwamnati kaza suka saci kuɗi, ai mun ji labarin ai banki yake zuwa yana amso bashi, a ai mun ji labarin dukiyar mutane ce ya taushe, akwai marayu ƴan uwansa da ya amsa dukiyar. Ma'ana ba zai taɓa faɗin alkhairinsa ba. Malamai suke cewa yana daga cikin alamomin da ake gane mai hasada, bai faɗin alkhairin mai alkhairi. Suke cewa yana daga cikin alamomin da ake gane mai hasada shine annamimanci. Dama menene suke ce ma annamimanci? Suke cewa shine naqlu kalamin nas. Zaka ɗauko maganar mutum, maganar mutane, ka zo ka kama wasu, suke cewa ala jihatul ifsad, dan ka bata shi. Alamar mai hasada shine annamimanci. Zai rinka zuwa yana bata masa suna.
Zai rinka zuwa yana ɓata shi. In malami ne, zai zuwa yana ɓata shi. A ai ba malami ne ba, a ai yaushe ya karatu, ai karatun da ake cewa ya ma ƙarya ce. Ma'ana zai rinka ɓata shi. In mai dukiya ne, zai rinka ɓata shi. In mai wata ilimi, mai wata ɗaukaka ce, zai rinka. Suke cewa dai yana daga cikin alamomin gane mai hasada yawo da annamimanci. Duk mai hasada za ka iske yana mutunan da yake ma hasada ba zai taɓa faɗin alkhairinsa ba, kuma zai rinka ɗauko munanan abubuwa yana faɗi a kansa. Yana daga cikin alamar gane mai hasada shine giba, gibarsa. Zai rinka gibarsa, yana ɓata shi. Shi yasa dai suke cewa da giba ma da annabimanci kusan ɗan uwa ne da wa da ƙane ne. Dama menene gibar? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fassara muna, ya tambayi sahabban sa mal giba, menene giba? Annabi yake cewa dhikru akhaka bima yakrah. Shine ka faɗi abin da ɗan uwanka bai kyama, abin da ɗan uwanka bai so a faɗi. To hasada tana sa ka rinka gibar ɗan uwanka. ‘Yan uwa masu albarka, ana nuna mini lokaci yayi, tare da cewa akwai abubuwan da yawa da na zo da su don mu faɗe su kan ababen da hasada take da illarta da kuma haɗarinta cikin al'umma. Idan ana maka hasada, ɗan uwa, kada ka damu, kada ka damu. Babu ni'imar da ba a mata hasada. In ka gana maka hasada, to kana da abun hasada ne. Alaysa kadhalik? Duk waɗanda kaga suna ma wani hasada, shina da wata ɗaukaka ce a kansu. Shi yasa kakka damu, kada ka damu da masu yi maka hasada, kuma kada ka waiwaye su. Bal ma suke cewa in kaga baka da mahasada, to alamar rayuwarka babu ci gaba. Amma in dai akwai ci gaba cikin rayuwarka, to tabbata sai ka samu masu hasada. Shi yasa suke cewa daidai yawan ci gabanka, daidai yawan mahasadanka. In haka ne ko ai za mu rinka fata Allah shi haɗa mu ma da mahasada ko? In dai akwai ni'ima tare da kai, to dole in ka ga baka da mahasada, to wallahi ina ji rigar da kake saye, wataƙila duk dirafon duniya ga akwai shi cikin jikinka, akwai shi cikin rigarka. Ma'ana ɗinki ne ko ina, kala kala, ciro can satan. Amma in dai akwai ɗaukaka, kowace irin ɗaukaka ce, dama ai ci gaba ne ga mutum ke kawo hasada ko? To in dai kaga baka da mahasada ko, wallahi sake wuri. In kana aiki ga wuri kaga har yanzu ba da mahasada, to sake wuri, ma'ana babu ci gaba wurin. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara magana, yake cewa fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Kowace irin ni'ima, ma yuhsadu al-mar'u illa min fada'ilihi. Falalaka ita ce ke sa ai maka hasada. To yana daga cikin abin da in kaga kana tare da mahasada, kaka damu, ƙyale su su ta yi, alkhairi ne gare ka. Kai abin da zaka roƙo shine Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga sharrinsu. Shi kaɗai zaka roƙon Allah. Shi yasa Allah ya karantar da mu wa min sharri hasidin idha hasad. Kai ta roƙon Allah, Allah ya kare ka daga makirci da sharrin mai hasada. Saboda akwai lokacin da mai hasada, tsananin hasadar zai yawaita a idanuwansa, ta'asirin hasadar za ta yi maka a cikin gabanka. Wallahi akwai lokacin da hasada za ta shiga cikin jikinka, ka haɗu da cuta, ka haɗu da rashin lahiya, abin da kake samu na ci gaba zai zama to ya lalace saboda hasada. To abin da za ka roƙon Allah shine ya kare ka daga sharrin mai hasada. Amma kai ka yi fatan Allah ka raba ni da mahasada. A'a, ka kai haka. In kai haka Allah ya raba ka da mahasada, to ka ci baya. Dan babu wata ni'ima da za a zama babu hasada. Mai ta roƙon Allah ya ba mu ni'ima, masu hasada su ta yawaita cikin mu. In mutuwa za su yi su mutu. Akwai, zan ba mu labarin da Abubakar Ibnu Abi Zaid ya ba da dangane da ƙissa ce ya kawo na wani sarki ne aka samu Da shi da fadawansa. Cikin masu zauwa ziyara daga cikin fadar sarki, akwai wani bawan Allah da yake ma sarki kirari. Yana ma sarki kirari, yana cewa ka mai kyauta, mai kyautata ma, mai maka isani, mai yi maka kyauta, mai kyautata maka, kyautata masa. Mai kulla maka sharri da makirci, yake cewa bar shi, makircinsa da sharrinsa su za su kashe shi. Haka yake ma sarki wannan kirari kowane lokaci. Daga cikin fadawar sarki akwai mutunan da wannan kirarin da yake yi ma sarki yana bakanta mai da rai, kamar sarki na son wannan kirarin. Sai hasada ta bayyana cikin zuciyar wannan bafadi. Ka san duk lokacin da Allah ya haɗa soyayya ka da wani, to shi wani zai yin hasada akai haka ba. Kai, mai hasada bai yi ba, wallahi mai hasada bai yi ba. Duk bala'in da muke ciki yanzu, in ka lura, hasada ce ta kashi. Duk wata ƙiyayya da muke fama kan malamai, kuma malamai hannada fa, hannada kake tsammanin yanzu aka fara hasada. Shi yasa in ka duba, malamai sun yi rubuce-rubuce dangane da sharrin hasada da kuma yadda aka samu hasada tana da ma'ana tasiri tun zamanin ƙarni na farko, ƙarni na biyu aka samu hasada take da irin wannan bala'i. Ba wai yanzu ne aka fara hasada ba, kakai tsammani yanzu ne. Akwai bayanan 'yan uwa masu yawa da ya kamata a ce mun yi maganganu kansu. Akwai littafin Ibn Abdulbarr, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, sai da ya hidda babi, ya ce babu kalamin ulama'i ba'duhum fi ba'd. In ka duba wannan littafi zaka gani babi ne sukutum ya hidda, ya ce babin da ke magana kan maganganun da malamai suke ma juna sashen su akan sashi, cin mutumci da suke ma juna sashen su akan sashi. In ka duba su Imamu Malik alaihi rahmatullah a cikin garin Madina, zamanin Imamu Malik da zamanin malamansa irin su Abdurrahman ibn Rabi'a, Rabi'atul Ra'ayi, da su da Muhammad ibn Ishaq, zaka diba akwai hasada, akwai ma'ana irin waɗannan ne cece ku ce da kake ganin suna faruwa musamman yanzu akan mu cikin wannan lokaci na malamai. In fara muku da malamai, ka a ce malamai ba su hasada. Wannan sarki, yan uwa, lokaci na tahiya, ko bayani na ba abubuwan da na zo da su rubuce cikin abin nan kina ban ma kai akan su ba. Wannan sarki da wannan bawan Allah yake samun soyuwa da ƙauna cikin zuciyar sarki, wannan bafadan nashi hasada sai ta bayyana. Yanzu ƙoƙari zai yi wace hanya zai bi ya raba sarki da wannan bawan Allah, wani hanya zai bi ya raba su. Bai kamata a ce sarki na son wani ba, mu ga mu da muke tare da shi. Kasan shi mai hasada kullum haka yake. Bai kamata a ce Allah ka ba wani ba. Shi yasa suke cewa mai hasada yana takara ne, yana tugumar Allah ne, me yasa Allah ka yi ma wani kaza, me yasa Allah ka ba wani ilimi, me yasa Allah ka ba wani ɗaukaka, me yasa ka ba wani kuɗi, me yasa ka ba wani kaza. Yanzu zai tashi ya kulla ma wannan bawan Allah sharri, sai zo wajen sarki yake cewa ya kai sarki, ya kai shugabana, na ga wannan bawan Allah kana ƙoƙarin ka shayo shi ga jikinka, kuma alhali yana nan yana yawo da sharri cikin gari, yana cewa wai bakinka wari yake yi. Kashi makircin makiri. To kai kuma an ce ma sarki bakin sarki na wari, aiko kasa akwai tashi hankali. To sarki dai abin bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Sarki kurum yana ganin irin dai hasada ta kuce irin ta fadawa. Ka san shi mutum mai ilimi, mutum mai hikima, ko an ka maka makircin wani da sharrin wani, in dai kana da basira, to zaka gane cewa wannan abun ba haka ne ba. Farko abin da ake so, kaka gaskanta labari. Ai Larabawa suke da karin magana, suke cewa man yukhabbiruka bi shatmin an akhi fa huwa shatimu la man shatamak. Duk wanda zai zo ya ce ma wane ya ce ma kaza, wane ya yi ma kaza, wane ya ce kaza, to shine ya ce ba wanda ya ce ba.
Inda kana da hankali da tunani. Sarki ya ce wannan abun kurum naku ne na faɗa, sarki ya tabbatun magana. Amma sai ya ce ma sarki, ka sa ido ka ƙara hankalta da magana da na faɗa ma. Allah ka kare mu daga sharrin mahasada. Yanzu sai ya koma wurin wannan bawan Allah, ya zo wurin shi, yake cewa ina da liyafa da nake so in shirya gidana. Gobe in za ka zo ka wuce fadar sarki, ka biyo gidana, akwai liyafa da na shirya mana. Da ya zo suka ci abinci gidansa. Bayan an ƙara cin abinci, sun hutu za su zo kuwa fada. Sai ke cewa ash, naman ce ban faɗa maka ba, kuma mun yi kuskure. A ce wannan abincin da za mu ci, da a ce mun hito daga fada ne muka ci shi, ba a ce lokacin da za mu tai fada ba. Wannan ba Allah ce menene sabab? Sai ce saboda wannan abincin an cika masa tafarnuwa, kuma sarki ba abin da ya kyama kamar warin tafarnuwa. Dan warin tafarnuwa yana sa sarki amai. Wannan ba Allah ce zan kiyaye insha Allah, ba zan kusanci ma sarki ba. Da aka zo fada, mai kirari ya koma nesa yayi kirarinsa, ya ce mai maka kyauta, mai maka alkhairi, yi masa, mai kulla maka sharri da makirci kaka kula shi, bar shi, makircinsa da sharrinsa za su kashe shi. Da aka kare fada za ta tashi, sai sarki ya kirayo shi. Sai wannan mutumin yana yi baya-baya, bai so ya kusanto sarki. Kuma sai aka ga yana ɗauko abun rigar shi, yana in zai magana, in zai ma sarki magana, sai shina liƙe hancin shi haka, kamar shina tara bakin shi, saboda kan wannan farin tafarnuwa ya shiga ga sarki. To yanzu sarki mi zai tsammani? Sarki ce aha, kenan wannan abin da mutum da ya bada labari haka nan ne, tun da gashi ina magana yana liƙe hancin shi, kenan tabbata bakina wari yake yi. To aiko sarki sai ya fara ciccika. Sarki sai ya shiga gida, ya ɗauko takarda sai ya rubutu. Yana da wuzara, kamar wakilai, me suke ce mushi, masu gari, masu anguwa da dakatai na gari kaza da gari. Sai rubuta wasiƙa zuwa ga ɗaya daga cikin masu yi masarki hidima. Sai rubuta cewa wane idan ya zo wajenka, ina buƙatar ka yanke shi, ka sassara naman shi, ka sa cikin buhu ka aiko ni. Ya rubuta ya bashi, ya ce ina so ka kai ma waziri na da yake gari kaza. Jarrabawa daga Allah. Yanzu wancan mutumin wanda ya kulla wannan makircin, a'a, sai ya ga kuma sarki ya yi wata envelope. Suke cewa ga al'adar sarki, in zai kyauta bai sawa a yi, shi ke rubutawa da kansa ya ba mutum ya ce ya je amso. Shi wannan mutumin sai tsammanin ai kyauta ce sarki ya yi ma wannan bawan Allah. Hasadar da ya so ya kulla bata ci ba. Yanzu wannan bawan Allah yana bisa hanya ya tafi, sai wannan mutumin bafada ya biyo bayansa, ya tare shi, ya ce ina ne za ka? Ake ai sarki ne ya rubuto mini wasiƙa in kai zuwa gari kaza ga wazirinsa zan basa. Ya ce ka san wurin? Ya ce a shi bai sani ba, amma ga tambaya zai iya zuwa. Sai ya ce masa to kawo wannan wasiƙa, ka bari ni zan kai, kuma magana ce daga sarki, shi ya bani, ya ce in zo in amsa da gare ka, in je in kai wannan takarda, kai ka koma. Abinda ya bado, tunda shi ya tsammanin kyauta ce, abinda ya bado za mu zo mu kasa, ni in baka kaso mai girma, ne doki kana. Wannan mutumin ya basa. Wannan bawan Allah ya kama hanya ya tayi. Yana zuwa ya kai wannan wasiƙa, a'a, sai wannan waziri ya ce a ɗauko kayan wawa. A'a, yayi mamaki, menene dalili? Sai ya ce karanta mishi wasiƙa cewa ga abin da sarki ya ce, bawan Allah da ya kawo wannan wasiƙa muna buƙatar a yanka sa, a sassara namansa, a sako cikin buhu a turo mini. Sai ya fara kuwa, ya ce ai wannan abin da aka tu wallahi ba shi aka baka ba. Wannan wazirin ya ce ai mu sarki bai rubuta mana suna ba, kuma ba za ka taɓa yarda da cewa ba za ka taɓa cewa kai aka aiko ba. Kurum aka kama shi, aka yanka shi, aka kashe shi, aka sa cikin buhu aka turo. Aka kama sarki. Sarki na buɗe buhu, ai sai ga bawa da shi aka kashe. Sarki yayi mamaki, ya aka yi haka? Sarki bai ce komai ba. Sahiya na yi, sai ga bawan Allah da ya saba yi ma sarki kirari ya shigo. Subhanallah, mu da muka yi tsammanin kai ne cikin buhu, ashe ba kai ne ba.
Ya zo ya kirarinsa, ya ce sarki mai maka alkhairi yi masa, mai kyautata maka kyautata masa, mai maka mugunta bar shi, muguntarsa za ta kashe shi. Sarki ya kirayo shi, ya ce ina wasiƙa da na baka jiya? Sai ya ce ai bafadanka ya zo ya ce ka ce in ba da wannan wasiƙar, kai ka ba da umarni cewa za a kai ma wanda ka ce a kai ma, shi yasa na bashi. Sarki ce haka aka yi? Ya ce haka aka yi. Ya ce to ba ma wannan ba, na ji labari cikin gari kana yawo kana cewa baki na wari shi kai. Ya ce subhanallah. Ya ce yadda ka ji wannan magana yanzu wallahi ban taɓa jin haka ba kuma ban taɓa faɗin haka ba. Ya ce to ya aka yi shekaran jiya ina ma magana kana tare kana yin haka, kana tare hancinka? Sai ba shi labari ya ce bahadanka wane shi ya ce mani sarki bai son warin tafarnuwa, kuma shi ya tura ni gidan shi muka ci abinci, ya ce in na zo wurinka in rinka ƙoƙari ina tara bakina saboda kar ka ji wannan warin tafarnuwa, saboda kada ka yi amai a fada, shi yasa nake liƙe bakina saboda warin tafarnuwa kai kai gare ka. Sai shi kuma ya ce to ya mai martaba, waye ce maka na ce bakina bakin ka wari gare? Sai ce ai shi ne ya ce haka. Sarki ce mu komo fada. Ya ce tashi maimaita abin da ka saba faɗi. Ya ce mai maka kyauta yi masa, amma mai maka mugunta bar shi, muguntarsa za ta zamanto ajalin kashe shi. Shi yasa duk mai maka hasada wallahi ka bar shi, hasadarsa ita za ta zamanto wa sanadiyar mutuwarsa. Allah ka raba mu da hasada, Allah ka kare mu daga hasada. Akwai karatu yan uwa masu albarka da na zo da shi, gaskiya ko 2 cikin 10 ban karanta ba. Akwai maganganu na malamai wanda ya kamata a ce mun yi, saboda ita hasada karatu ne mai faɗi. Allah ka raba mu da wannan ciwo. Masu muna hasada Allah madaukakin sarki ka warke zukatansu ka shiryar da su idan masu rabon shirya ne. Idan kuma ba masu rabon shirya ba ne ba, Allah ka magance muna hasada su. Allah ka yawaita muna masu hasada. Ba ku ce amin ba. Allah ka yawaita muna masu hasada. Allah ka kare mu daga sharrin su. Saboda na ce muku babu ci gaba in baka da masu hasada, wallahi babu ci gaba. Duk wanda ya gabe da mai hasada wallahi ya sake tsari. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.